Wannan sirrin samun ɗaukaka ne da farin jini da kuma mu'amala da manyan mutane. Idan kana so Allah ya baka ɗaukaka da farin jini, kuma Allah ya haɗa ka da mu'amalarka a dukkanin kasuwancin da kake ko kuma harkokin da kake, Allah ya haɗa ka da manyan mutane, to insha Allahu ga wannan sirrin. A sirri ne wanda, ko mu ce wannan aiki ne wanda yana da matuƙar sauƙi, amma kuma a sirri ne wanda wannan la shakka mujarrabi ne sahihi insha Allahu. Kuma ka gwada, in dai an gwada shi to in Allah da za a cimma muradi, kuma za a yi mana addu'a da fatan alkhairi. A yanda ake yin wannan sirrin, da farko za ka sa a rubuta maka wannan, za ka sa a rubuta ma wannan ismi da za mu ambata. A ahamun saƙaƙun hal'un yassun, ahamun saƙaƙun hal'un yassun, ahamun saƙaƙun hal'un yassun. A wannan ismin za a rubuta shi ƙafa 41, sai kuma wannan hatimin shi kuma a ƙafa ɗaya. Allah ya sa an fahimta. Shi wancan ismin ana rubuta shi ƙafa 41, sai kuma shi wannan hatimin ana rubuta shi ƙafa ɗaya. Amma in an kammala za a samu akwai ruwan ma'ul marsin, in ka je Islamic za ka same shi. To da shi ake wanke rubutun, ana sha tsawon kwana 7. Za a samu wannan ma'ul marsin ɗin a wanke wannan rubutun tsawon kwana 7 a sha shi. In sha Allahu, in dai abin da ya shafi kamar yadda muka yi magana ɗaukaka ne da farin jini da kwarjini da samun abokan mu'amala nagari, nagarin nagari, to insha Allahu alfarma annabi da alkur'ani wannan la shakka wannan sirrin a gwada shi. A izinin wannan sirrin shine a yi wa annabi salati a comment section, sannan a yi shiyarin don yan uwa su amfana. Don neman ƙarin bayani kuma za a iya yi mana magana a 09033391934 ko kuma wannan namban waya da take sama insha Allah.